Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.
Da tsara ta. Su dama ɗan taku ne kaɗai nasu, sai gefe suka koma suna kallon su. Abokai da ƴan uwa suka zagaye suna musu liƙin kuɗi kamar ba gobe. Alamin da Munir shiga suka yi ta musamman, anko suka buga mai kyau, haka kuma aka ba su fili suma suka yi tasu rawar, inda daga ƙarshe Mona da sauran ƙannen anguna suka bi bayan su. An dai yi shagali cikin farin ciki da burgewa, aka tashi kowa yana son barka. Kai tsaye aka wuce da Iman da Bahijja gidajen auren su, daga can ita kuma Mahajjatu aka maida ta gidan Mami. Suna zaune a gefen gadonta ɗan Italy mai rumfa, ita da Mahira da kuma Khalisat, lokacin da Abbas ya tura ƙofar ɗakin ya shiga. Cikin zugar abokan shi ta ƙara gyara lallaɓin da tayi a kanta da gyalen da aka rufe mata. Tana jin lokacin da suka samu waje su dukkan su kafin suka fara nasihohi da shaƙiyancin abokanan ango. Su Mahira da suka dage akan sai an ba su kuɗin sayen baki, wani daga cikin abokan Faruk ya sanya hannu a aljihu ya ciro ɗaurin ƴan 500-500 sabbi dal da su ya miƙa wa Khalisat ya ce, "Ga na sayen bakin amarya, da so samu ne kema in sayi naki bakin, ko zaki faɗa min lambar wayarki?" Nan kuwa ɗakin ya rikice da dariya. Dama tun a wajen dinner ya maƙale mata yana bibiyar ta akan ta bashi lambar wayarta, ita kuma tana ta jan aji da basarwa. Bayan dai sun gama abin da za su yi, babban abokin ango Buhari ya rufe musu taro da addu'a. Duk suka tashi za su tafi. Faruk ya kalle su ya ce, "To ku taso mu sauke ku a gida saboda kada dare ya muku a nan, dan nan wajen ba'a cika samun ababen hawa ba idan dare yayi." Khalisat tace, "Ai kuyi tafiyar ku abinku, mu nan muna nan har sai gobe in Allah ya kaimu." Buhari ya kama baki yayin da wasu daga cikin su suka fara dariya ya ce, "Lallai abin naku azimin ne, to ku zo mu kama hanya abun mu. Ko kuma in Allah ya sa an koro ku, Allah ya haɗa ku da koda mai acaɓa ne sai kuyi 3 in 1." Ai kuwa me za su yi idan ba dariya ba? Suka fita daga ɗakin suna ƙyaƙyatawa. Suna fita suma suka tashi suna gyara zaman gyalen su a jiki. Bahijja ta ɗan yaye rufin kanta tare da kamo hannun Khalisat tayi narai-narai da ido. "Haba don Allah, yanzu tafiya zaku yi ku bar ni bayan kun min alƙawarin zaku min kwanan ɗaki?" Khalisat ta janye hannunta tana ɗan jefa mata harara. "A yaushe muka yi hakan da ke kuma baiwar Allah? Naga alama so kike yi dai wannan mijin naki da idanun shi suke tsaye a tsakiyar kanshi ya dawo ya kirta mana rashin kirki. Gobe in Allah ya kaimu ai za mu zo da safe. Beside, Abbas ai ba baƙon ki ba ne kuma ba cinye ki zai ba." Haka tana ji tana gani suka kaɗa kai suka fita, suka barta cikin faɗuwar gaba da fargaba matsananciya. A nan inda suka barta taraf, a nan ya dawo ya same ta, ya maida ƙofar ɗakin a hankali ya rufe tare da gocewa a ƙofar, tare da cogewa a ƙofar yana mata kallo. Tunani yake ta yaya har ya zama the luckiest guy on earth da yayi caraf da wannan haɗaɗɗiyar halitta a matsayin matar aure. A hankali ya taka zuwa gaban gadon inda take zaune, shima ya zauna yana mai watsa mata kirari, fuskar nan tashi kamar wani ɗan daren 14 saboda haske. Yace, "Amarya, amarya ta ango, amarya ba kya laifi." Kanta yana ƙasa bata yi alamun ɗagawa ba har ya kai hannu ya yaye gyalen da aka rufe mata fuskar. Da idanunta sun yi ja alamun kukan da ta sha, kukan da ta gama sha tun lokacin da aka ɗauke ta daga wajen dinner Ko yanzun ma akwai alamun taruwar hawaye a cikin idanuwanta. Ya durƙusa tare da lallaɓa fuskarta a hannun shi, yana ɗauke ƙwallar da ta zubar mata a fuska. Da babbar yatsar shi ya ce, "Haba Hajjona, haba my angel, yau fa rana ce ta farin ciki a gare mu. Kukan me kike yi bayan gidan wanda yake son ki da dukkan numfashin shi, kuma zai ci gaba da son ki har zuwa ranar da zaki daina numfashi aka kawo ki? Ki share hawayen ki, kina a hannu na ƙwarai kuma na gari. Na miki alƙawarin kulawa da ke fiye da yadda zan kula da kaina. I will never give you a reason to cry saboda ni, kin ji ni?" Kai take gyaɗawa kawai, tana ƙoƙarin hana wasu hawayen da suka ƙara tarar mata a idanu. Ɗaga fuskar ta yana leƙa ta, yana wani irin murmushi mai ɗaukar hankali. "Me yasa ba za a min magana ba to? Ko kuɗin sayen bakin ne ba su isa ba a ƙara?" Bata san lokacin da ta saki ɗan murmushi ba a sanyaye, tana jifan shi da hararar wasa. Yayi ƴar dariya. Ki tashi kije ki wanka, ko zaki ɗan rage gajiyar da ke tattare da ke, sai ki ɗauro alwala ki same ni a falo. Ta gyaɗa kai a hankali, shi kuma ya tashi ya fita daga ɗakin. Yana fita ta tashi ta faɗa banɗaki, mai faɗi ne sosai. Banɗakin an zuba mishi duk wasu abubuwa da ake buƙata, har waje aka ware na musamman saboda wanke kai da kuma gyaran farce. Bayan ta cire kayan jikinta, ta shiga kwandon wanka, ta sa su a kwandon wanki, ta saisaita ruwa ya dawo mai ɗumi, musamman saboda yanayin garin sanyi ya fara shiga. Sai ta faɗa cikin shower stall, ta ɗauki sabulu mai ƙamshi da aka haɗa musu, ta wanke jikinta. Ta jima wajen tana jin yadda ruwan ɗumin yake binta kamar yana draining duka wata jijiya da fargaba da suka dabaibaye ta. Daga ƙarshe dai ta fita daga ciki, jikinta ɗaure da tawul mai faɗi da kuma ɗan ƙarami a hannunta, tana goge lemar jikinta. Gaban mirror ta zauna, ta ɗauki lotion mai kyau ta shafe jikinta da shi. Ta ɗauki humra ta bi duk wata gaɓar jikinta ta shafe kafin ta nufi wardrobe ɗinta da ke shaƙe da kaya. Gaban mirror ta zauna, ta ɗauki lotion mai kyau ta shafe jikinta da shi. Ta ɗauki humra ta bi duk wata gaɓar jikinta ta shafe kafin ta nufi wardrobe ɗinta da ke shaƙe da kaya. Tun daga kan ɗinkakku da marasa ɗinki da ƙananu da manya. Ta bi jerin kayan bacci da aka jera mata, tana neman waɗanda zata sanya. Wata doguwar riga da ta tsaya mata a gwiwa ta ɗauko. Gaban rigar daga wuya zuwa ruwan ciki duk shara-shara lace ne da ba don dare ba ne da babu abinda zai hana a ganta a yadda take. A yanzun ma da yake da haske a cikin ɗakin, ana iya ganin alamun surarta. Da ta tsaya tana kallon kanta a jikin madubi, sai ta ji kunya ta lulluɓe ta sosai. Tayi kamar ta cire ta sanya wata, sai ta ji ana knocking ɗin ƙofar ɗakin. Don haka tayi saurin rarumar fallen zani da ta fidda ta ɗora a saman rigar, ta ɗauki hijab mai tsayi ta sanya, ta fita daga cikin ɗakin da sauri. A falo can gefe ta same shi ya shimfiɗa abin sallah babba da wani a bayan shi. Ya tashi tsaye lokacin da ta fita. Sanye yake da jallabiya ruwan toka, ya ce mata, "Bismillah ko?" Ta taka a hankali, ya ja su raka'a shida mai tsayi. Ko bayan da suka gama, ya jima yana ja musu addu'o'i, ya juya ya dafa kanta yayi addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarta ayi. Ita ma ta mishi. Bayan haka sai ya tashi ya naɗe nashi abin sallar. Duk tana zaune nan kai a ƙasa kamar a ce ta ɓalla da gudu. Tana jin lokacin da ya faɗa kicin ya sake fitowa hannu riƙe da leda, ya sake komawa ya ɗauko plate da cokula.
Zuwa yayi ya tsaya a gabanta ya ce, "Ko kina da niyyar ƙara yin wata sallar ne?" Ta ɗaga kai da sauri ta kalle shi, murmushi ya ɗan yi tare da miƙa mata hannu. Maimakon ta miƙa mishi nata hannun, sai ta tashi tsaye da kanta. Murmushi kawai yayi tare da duƙawa ya ɗauke mata abin sallar ya naɗe tare da jagorantar ta zuwa wajen da ya baza kayan da ya fitar. Sai da ta zauna sannan shima ya zauna yana fuskantar ta. Wani gashin kaza da ya sha haɗin kayan ƙamshi ya zuba musu. Bayan ya yanka kazar ya buɗe gorar yogurt ɗin na gari ya zuzzuba a cup. Duk tana kallon shi ta gefen idanunta har ya gama kafin ya kalle ta ya ce, wai kike har ya gama kafin ya kalle ta ya ce, "Wai kike ta fama da hijabi kamar wata suruka ta Hajjo? Ba kya jin zafi ne? Ki cire ki sha iska mana." Unconsciously ta kai hannu kan hijabi ta dafe tana girgiza mishi kai. Ya taɓa baki at the same time yana ɗan murmushi ya ce, Kin dai san duk wayon amarya, 'yan magana wai suka ce sai an sha romon ta ko?" Sai gani yayi ta ja da baya yayi ɗan murmushi. "Okay, to ɗan ci naman ko?" Nan ma kamar baza ta ci ba sai ta ɗan Nan ma kamar baza ta ci ba sai da ban baki da hira sannan ta ɗaga bakinta ya fara ciyar da ita, shima kuma yana ci. Da haka ya samu ya hailato ta har ta saki jiki da shi suna ta hira. Ta haka ya samu ya raba ta da hijabin da take ta faman riƙewa ya ajiye a gefe. Sai dai ba ƙaramin dana sanin sanya ta cire hijabin yayi ba, yadda rigar jikinta ta ɗauki hankalin shi matuƙa. Ga wani irin ƙamshi da yaji yana fita daga jikinta yana shiga hancin shi. Tsananin dauriya da cijewa ce kawai ta sanya ya iya cigaba da bata nama. Duk yadda ya so ya daure da kallon ƙurillar da yake jefa mata, kasawa yayi. Muryar shi da yake mata hira ta fara rawa. Ita kanta hirar sai da ya rasa abin da ma yake faɗa. Yayin da ta fara tsarguwa. A tsaitsaye ya gama bata naman ya ɗauke kayan ya maida kicin. Kazar kuma da yogurt ya naɗe a foil paper ya sanya a fridge. Falo ya koma ya bi duk wata ƙofa da taga ya kulle yana mai tofa addu'a da kashe wutar falon. Ya zamana hasken na waje ne kaɗai da ke ratsawa ta cikin labulayen falon ya haskaka wajen. Komawa yayi inda take zaune tana ta wani raɓe-raɓe, ya kamo hannunta zuwa ɗakin shi. Ɗakin nashi ba kamar nata ba, babu wasu abubuwan a zo a gani. Gado ne babba, walk in closet, sai sofa guda ɗaya da aka ajiye a tsakiyar ɗakin can kusa da tagar ɗakin. Sassanyen ƙamshin da iska suka bugar mata hanci lokacin da suka shiga ɗakin. Ƙafafunta suka nutsa cikin tattausan kafet ɗin da aka malala a ɗakin mai kama da auduga. Ɗakin babu haske sai na bedside lamp kawai wanda bai barta ta ga ko tafin hannunta ba sosai. Tana ganin alamun su dai tana jin lokacin da ya maida ƙofar ɗakin ya rufe, ta juya tana ƙifta ido cikin ƙoƙarin ganin ta inda yake kafin tayi wani yunƙuri. Ta ji hannunsa kafaɗunta, ya fara jan siraran hannuwan rigarta kamar mai wasa da su. Washe gari aka yi buɗar kai da safe da suka tashi daga barcin da suka koma bayan sallar asubahi. Suka yi wanka suka shirya. Daga gidan Mami aka tura musu da abinci mai rai da lafiya. Suka ci suka ajiye sauran.
Daga nan Abbas ya shirya ya fita wajen gaisuwar iyaye da godiya shi da abokan shi. Bayan fitar shi da ƙara gyara gidan tare da kunna turaren wuta a jikin burner, gidan ya gauraya da ƙamshi mai daɗi. Ta sanya wata doguwar rigar shadda, ganin ba wani iya ɗaurin ɗankwali tayi ba yasa ta ɗauki gyale kawai ta yafa a kanta.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.